Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah na gode maka da kai mutum ba cinnaka ba. Idan da a cinnaka na zo, da tuni an daɗe da murƙushe ni. An kira ni da aljana. Ba zaluncin da ba a min ba, amma har yanzu sun kasa nasara a kaina. Allah na gode maka. Mutum ɗaya ne kawai ke iya kwantar min da hankali. Jamilu, shi ma yanzu neman mata ya sa a gaba. Ya Allah ka shirye min shi. Ya Allah ka sa shi a hanya madaidaiciya. Ya Allah ka sani ina son sa kuma ina ƙaunarsa. Ya Allah ka shirye shi. Ya Bintu, me yasa kike kuka? Kai kin ma bari na za ki yi. Ya Bintu, me yasa na ga kina kuka? Ke ma za ki rabu da ni ne?
Wallahi Aliya, ina son ki. Duk rintsi duk wahala ba abin da zai bari in bar ki. Wallahi ina ƙaunar ki.
Na san duk wanda Allah yake so, shi yake jarabawa. Idan ka fita daga wannan, sai ka faɗa wancan. Kuma in sha Allahu na san zan cinye jarabawar nan, kuma zan fita daga wannan halin. Ina Batula?
Tana ɗaki tana barci, shine na kwantar da ita.
Iya Bintu, don Allah ki daina barinta ita kaɗai. Don Allah ki daina barinta ita kaɗai. Kin san shaiɗaniya ta dawo. Hajiya Saratu ba ta da mutunci. Za ta iya kashe min ƴata, don Allah ki dinga kula da ita.
Aliya, ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda babu abin da zai faru. In Allah ya yarda Allah zai kare mu da duk mai neman mu da mugun nufi da duk mai neman mu da mugun shaida, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na yi na yi ki ci abinci tun ɗazu kin ƙi ci ko? Yanzu haka za ki zauna da yunwa? Na ɗauko miki? To, shikenan.
Lafiya, me ya faru?
Yawwa. Tun da ma kin zo dai shikenan. Wallahi tun ɗazu na yi na yi ta ci abinci. Ta ƙi ci, ta ce wai sai kin zo sannan za ta ci.
Uwata ta kaina, Hajiya Ladidi, uwar Dr. Latifa, kin je Makka, kin je Madina uwata.
Ina jin daɗin kirarin nan da kike min 'yan albarka. Me kika zo min da shi? Kin zo min da tsire?
Na zo miki da shi.
Yogurt fa. Ayaba da lemo.
Dukka na kawo miki.
Zan ci nama.
To shikenan, yanzu zan baki.
Ba na in ci. Zan ci nama, zan ci nama.
Ta sha maganinta kuwa?
Bata sha ba. Sai ɗazu ma da na je zan share bayan kujera sai na ga ashe idan aka bata maganin zuwa take yi ta watsa su nan ta ajiye. Na gan su tumuli guda da yawa don biki gansu ba.
Habawa ummata. Kar ki min haka dan Allah dan Annabi. Me yasa ba kya shan maganin ki? Dan Allah me yasa ba kya sha?
Ƙarya, ƙarya take yi. Maƙaryaciya.
To shikenan, ki haƙuri. Ki haƙuri. Hanni, ki daina ɓata wa uwata rai. Kin ga ai ba ta laifi.
Wallahi ƙarya take mun. Sai ki ringa mun ƙarya ina zaune.
To na ji, haƙuri.
Ya haƙuri. Ya haƙuri Umma. Ya haƙuri.
Haka kawai ina zaune sai a ringa mun ƙarya.
Ya haƙuri. Allah ya baki haƙuri.
Ya haƙuri Umma. Ya haƙuri.
Aliya, ba da kowa yanzu sai ke. Abubuwan da Zainab take yi min yayi yawa. Zainab ba Allah a ranta.
Ba ta da imani, ba ta da tausayi. Daga sharrin yau daban na gobe daban. Na rasa ina zan sa kaina, Aliya. Wanda nake tunanin zai taimake mu. Shi kuma yau da hankali, gobe ba hankali. Ki ga yana yin abubuwa wanda ni ma yaro ba zan aikata su ba. Aliya, ina za mu sa kanmu?
Yaya Aliyu, ina so ka dinga yin haƙuri. Ka duba rayuwata, ba ni da lafiya. Kuma duka abubuwan da suke zuwa mana haka nake karɓar su. Kai kana da rai, kana da lafiya. Ka yi haƙuri. Insha Allahu duk zai wuce wata rana. Mu yi haƙuri mu karɓi ƙaddara.
Aliya, duka maganar da kika faɗa gaskiya ne. Kuma na ji daɗi sosai da ƙannuwata take gaya min gaskiyar nan take dawowa da ni hanya. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu zan ci gaba da haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Na gode, Aliya.
Haba Saratu, wai dan Allah ke yaushe zaki nutsu? Ya kamata mu ƙara nutsuwa mu sa zuciyar mu salama. Kullum kwanakin mu ƙaruwa suke yi. Haba dan Allah. A rungumi kaddara mana, a miƙa wa Allah lamari, a yi haƙuri.
Nutsuwa? Ke da bakin ke magana nutsuwa? Kin san nutsuwa kika sa ni dinga rashin mutunci? Kika sa na dinga zalunta baiwa Allah bata je bata gani ba, miskiniya Aliya. Hakin da bakin da kike nutsuwa, ke lokacin da ke sa ni nake wannan aika aika ina nutsuwan ke ji?
Sharrin da zaki min kenan, Saratu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Haka fa yarinya ki ma ta tsaya take zuba mun uban sharrin nan a cikin gidan nan. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tsakanina da ke sai dai addu'a.
Ke Reza, Musa a baki, Fir'auna a zuciya. Wallahi na da gidan nan ne don in kuntata miki, ba na don yin wani abu ba. Ke bari in taƙaice miki, da a ce ubanki na raye shi zan aura, sai na tusa ma'aikiyarki bakin cikin da sai ta bar duniya.
Ke za ki buɗe baki ki zagi iyaye na in ƙyale ki? Kuma ko a gida kin san uban wani ya fi uban wani daraja. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi. Duk abin da za ki ki tsakanina da ke, amma kar ki ƙara sa iyayena a ciki. Na san darajar iyayena.
Me yake faruwa ne? Da Allah ya shiru, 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 ki shiru ki mun bayani.
Kawai na zo ina tambayar ta me ake shiryawa bikin Aliyu da Zainab. Tunda ka ce ba za a yi beko ba ne su kawai za a ɗaura aure. Shi ne kawai sai ta ce wai burinta ma Aliyu ya je ya mutu a prison.
Aliyu ya je ya mutu a prison? Reza. Yanzu Reza, kin kyauta? Dan nawa kike so ya mutu, kuma mutuwar ma a prison, ba ma a masallaci ba ko a gida? Dan Allah dan annaban tambaye miki, me muka miki ne kika tsane mu da yawa haka? Eh?
Kana ji ko Alhaji, tsakani da Allah gani ne ba a yi girki ba. Ba niyyar girki shi yasa, saboda ina da ragowa abinci na ce bari in zo in dan dumama, shi kenan ya zama masifa, ba zan yi amfani da wannan kicin din ba. A ina ake haka? Na yi magana kuma ta buɗe baki ta zagi ubana. Uban wani ya fi uban wani ne ko uba ya fi uba ne za ta zagi iyayena ban ɗauki mataki a kanta ba?
Alhaji, ina wannan kicin nawa ne, in za ta yi girki ma ta ɗauki shinkafan ta fita ta nemi mangal da gawayi ma ta girka, sai ta shigo kicin ko kuma a nemi wani fili a gina mata nata.
Ban yi mamaki ba. Tabbas tsimma kunshin sharri. Ko menene zaki iya yi in dai akan munafurci ne da kisa da kisisina, kuma kulumbotan naki ta nan ya bullo.
Kuma da ban faɗa maka ba ne, duk abin da yake faruwa ita take saka ni. Sannan kuma take kawo magani in ba wai Aliyu da Aliya su ci su mutu, saboda na ƙi jin magananta ta shiga bokaye ta aure mun kai.
Haba, biri ya kama da mutum. Ni na san ba a hayyaci na na auro ki ba. Kuma yanzu kin ce wai a kashe min 'ya'ya, ɗan nawa, ɗan nawa. To Reza, barin gaya miki. Billahi azima dama kin ishe ni, kuma zaman ki ya kare daga yau a gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barin gida, Alhaji? To alhamdulillahi, ai ka ji ka ce kwanaki na sun kare amma a nan gidan. Amma ba a duniya ba, domin baka da ikon ɗaukar raina, Allah ne ya sa min rai.
Saboda haka in na tafi ma shikenan ni dama na.
Alhaji, dan Allah ka sake ta, ka bar ta ta ci albarkaci na.
Kin ji abin da take faɗi ko? Shikenan, tashi tsaye, shikenan, tashi, tashi matar, tashi matar. To wallahi tallahi kin ci arzikinta. Na rantse da Allah da yau zaki bar gidan nan, kuma wallahi uku zan miki.
Ki fita ma a kicin.
To kin ji, ki fita daga kicin ɗin. Ki fita.
Mijinta ce, taɓe can. Ƙarshen makirci.
Yau kina ji Zuhura? Kar ki damu, shawaran da kika ban ai na ɗauka. So duk da ba wai abin da nake so ba ne, ina ta dannewa, ina dannewa. Dan jiya ma sai da na san yadda na yi na lallaɓa ta, na lallaɓa ta, ta shiga mota na, na kai ta makaranta. Wallahi ai shawaran ki na ɗauka. Yawwa, tare muka je da ita na lallaɓa ta, yanzu tana gani kamar irin na sauko ne, amma ba wai saukowa ne ba. Ni na san me nake shirin yi. Ai jibi ne auren. Allah ya kai mu. Ba tana tunanin tana da wayo ba? Allah ya kai mu, Allah ya kai mu jibin. Na gode da shawaran da kika ban Zuhura. Yawwa. To sai mun yi magana ko?
To shikenan, ba matsala. Kin san dai ina buƙatan kuɗi, ba kuɗi a hannuna. To na gode, sai na ji ki. Kande?
Ah! Hajiya! Don Allah ki tashi.
Hajiya!
Ke, me kika yi mata Kande?
Me zan mata kuwa? Katuwa da ita, me na mata ba?
Kai, kamar ya mai ta mata? Kai, kamar ya mai ta mata?
Me ta yi mata?
Ya za ka ce mai ta mata?
Ki gaya mun gaske.
Dukanta za ka yi? Eh?
A matsayina na chief security na gidan nan, dole ta gaya mun me ta yi mata.
Uban wa baka chief security na gidan nan? Haka nan fa kamun wannan magana fa dan gwari. Dan gwari ka kiyaye ni, ina gaya maka wallahi tallahi.
Ah, to na sani ko wani abu ta hura mata?
In ji uban wa? Kin ga wannan fa munafiki ne in gaya miki.
Ni me kawai li na ga kawai ta faɗo ne kawai.
Me ya faru to? Na ce me ya faru?
Aliyu.
Me ya faru da Aliyun to?
Aliyu ne.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer, and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL.
A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna Gidan Dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'an nan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah. Why the phone you call is switch off? Haki.
Yanzu ni Aliyu zai wa haka ya gudu ranar ɗaurin auren shi? Ina Zainab take?
Zainab tana cikin ɗaki tana ta kuka tun lokacin da ta samu labarin ɓacewan Aliyu.
Gaskiya ba ɓace yayi ba Aliyu, sai dai in guduwa yayi.
A'a Hajiya, ina tsaye aka kira ta a waya, aka tambaye ta ke ce matan Aliyu, ta ce eh. Ta ce suka ce to na tafi, sun tafi da shi, ba za ta ƙara ganin shi ba.
Ni na san Aliyu ba guduwa ya bar mu ba. Ni kaina ina kyauta zaton ɗauke shi akai. Allah zai bayyana shi.
Gaskiya Alhaji kai.
A tsananta bincike. Saboda na riga na san akwai masu son auren na ko wanda ba sa so. Saboda su ba su da 'ya'ya, ba su haihu ba.
Babu damuwa. In Allah ya so yadda zan sa a yi mun bincike. In Allah ya yarda. Wa alaikum salam.
Sannun ku da zuwa.
Aliya.
Wai an ce ya Aliyu ya ɓata.
Aliya, ki kwantar da hankalinki. Har yanzu ba mu tabbatar da cewa ya ɓata ko an sace shi ba ne. Amma in Allah ya so ya da zuwa jima zan sake kiran wayarsa in ji.
To Alhaji, me zai hana ba za a yi tracking ɗin lambar da suke waya da ita Zainab ɗin ba? Wataƙila za a iya samun wani abu idan aka bi lambar da suke communicating da suka kirawo ta ita.
Gaskiya ne.
Da wannan namba aka kira ni.
Wannan namba kuma?
Ki haƙuri, in Allah da zai fito.
To me suka ce miki?
Cewa suka yi ko na haƙura da shi ko kuma su hallaka shi.
A waɗannan 'yan kidnapping ne. Kidnappers ne.
Gaskiya. Biri ya kama da mutum. A'a. Jamilu, ai ban san haka ke da hikima ba sai yau.
Alhaji, ai kai
Kaga. Mu koma cikin mota, ka san
ka su jiyo me muke cewa?
Yawwa, ka san akwai 'yan sa ido. Allah ba yake a gidan nan, ka sani.
Alhaji, ai ban san gaba ɗaya ni ai da kallon da nake ba Alhaji daban, sai a yau da wannan abin ya faru na gano ashe kai ɗin Alhaji babban Gwaska ne. Ya haɗa buɗe ma ƙofa, Alhaji.
A'a, kuma ka san abin da yake ba mamaki?
Alhaji.
Wata ita Hajiya ta ɗauke ni ban san me nake ba. Duk irin abin da take kullawa na rashin kirki da makirci a kaina, wallahi na sani. Kuma kai ma kai Wato idan aka ce ma Allah an gama magana.
Allah ya so ni. Allah ya so ni. Gaskiya ne.
Kuma wallahi tallahi duka na sani. Kuma kai ma Allah ne ya taimake ka da ka zo ka gaya min gaskiya. Amma da daga ba ina.
Alhaji, ai daga baya ne da na gano halin ni ai da farko ban san komai ba.
Eh.
Na ɗauka wannan ne, amma da ta zo na fuskanci ga inda ta dosa Alhaji, inda annabi yake ai nan ne Madina.
Wannan gaskiya ne.
Alhaji, kuma abin da ya sa na tabbatar ma da wannan, na riga sai da na tabbata na ga Aliyu ya hau jirgi, sannan kuma jirgin su ya tashi ma.
Wato to
Sannan na kirawo Zainab na ce mata idan bata rabu da shi ba za mu kashe shi.
eh, alhamdulillah.
Wallahi ba wani matsala.
Ai wannan aikin naka yayi.
Cewa kuma ba ga kuma yadda ta tsorata ba.
Eh,
Kuma na ƙara mata na ce to ai inda kika ji an yi haka yan kidnapping ne.
yankin na kai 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 kai.
Wallahi Alhaji, ai komai daidai yake yanzu Alhaji.
To alhamdulillah.
Yawwa Alhaji.
Eh, dan wannan makircin, wa iyaz billahi. Kai kai kai.
Abokina, ya ake ciki? Ok, to alhamdulillah, yanzu za ku tashi? Shikenan abokina, Allah ya kiyaye hanya. To a kula da kyau. Ni kuma yanzu in Allah ya da zan aiwatar da komai. Shikenan, kuna sauka da Allah ka kira wani. Na gode sosai. Eh, eh. Allah ya kiyaye. Bari a gani. Kuna sauka kai mun waya, na gode. Masha Allah, ke kuma na san yadda zan bi da ki. Ai maganin biri garin maguza uwa ne. Yawwa. Halo Zainab ce. Abin da nake so da ke ki haƙura da auren Aliyu. Idan ba haka ba kuma yanzu yana hannunmu kuma za mu kashe shi. Kuma wallahi ke ma sai mun kashe ki. Kin ji ko? Yawwa. Eh? Na ce miki za mu kashe shi na ce. Eh. Ko biki yadda ba ne?
Lalle an yi gwagwarmaya, kuma na yarda cewa kai namijin gaske ne.
Ya haji.
Kuma ka san wani abu? Aliyu ya min wannan magana cewa zai kawo wata gidan.
Eh, ni ma ya min magana, Zuhura kenan.
Ya mun bayani Alhaji akan cewa za ta zo ta dinga dafa abinci.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kuma kaga zuwan nata alheri ne, don wa'anda suke cikin gidan gaba ɗayansu ba su yi abinci ba. Da shiriri ta suke yi.
Gaskiya
Amma wannan ba ma hakan ba, ita da awarta ta baka abin da zai baka lafiya a jikinka.
Ai Alhaji, idan muka ba a sannu gabaki ɗaya dukkanin tugun da suke shiryawa za mu warware komai, za mu fahimta. Babban abin ma da ya fi ban mamaki shine yadda ana magana aure, Zainab wuf ta yi maza ta karɓa, ta ce ta yadda ta amince.
Wallahi ni kaina na san yaron nan Aliyu zai so ya auri Zainab ba. Ya san halin mahaifiyarta.
To ai Alhaji, ni dama da na ga ka amsa ni sai abin ya ban mamaki. Na ashe lumbulin ba kai musu.
A lumbulin da haka kuma ba su da
Wallahi ga wani a lokacin na shiga wannan kokwanto, na ce ah, to shi Alhaji ga wancan abin da yake faruwa kuma ya yadda yarinyar nan daga kawo shawara wuf, ai da akwai matsala Alhaji.
Allah ya kare mu daga sharrin masharranta.
Amin Alhaji, amin Alhaji, na gode Alhaji, ai ni ba abin da zan yi sai ba.
Zainab, ni fa na fara tunanin da sa hannun Reza a ɓacewan Aliyu. Ina tunanin ta yi hakan don ta kuntata min ni da ke. Saboda Alhaji kwana biyu gaba ɗaya ne damuwa da ita. Ke a taƙaice ma zan iya ce miki baya son ta yanzu.
Momi, ni fa tun da can na tsani wannan matar. Wallahi wallahi da ina da dama da sai na kawar da Reza a duniya. Saboda akan biyan buƙatar ta babu abin da ba za ta iya ba.
In ta san wata, ai ba ta san wata ba. Ba dai ta sa an ɗaga ɗaurin auren Aliyu ba, babu shi babu labarin shi. To wallahi faɗa ni da ita yanzu aka fara. A zuba a gawa zai kwashi kashi.
Hajiya Karama, barka da huta.
Sannu Kande.
Hajjaju, sannu da huta.
Yawa barka. Me ne sai ki zo ki dinga tafiya kan wata munafuka?
To ni ki daina min kallon banza. Magana na zo miki da shi mai muhimmanci kuma mai amfani, kuma zai amfane ku.
A'a Momi, ki rabu da ita.
Ba na buƙatar labarin, ta tafi.
Kin dai san in kika ga Kande ta zo ta kawo labari to fa ba ƙaramin abu ba ne ba. Kande, me ya faru?
Ba zan yi magana ba sai na ji dumus.
Kin gani ko? Ba za a bayar ba, je ki.
To shi kenan.
Momi, ki batta zan bata.
Hajiya Karama, ƙyale ta tunda ba ta so, baran juya kawai.
Kande, ke da Maude ba za ku canza ba. Gashi Allah ya sa ina da canji, riƙe.
Yawa Hajiya Karama, ai kin san muhimmancin zance na ai. Faran adana saboda kuɗi al'aura ce.
To me ya faru?
Wucewa na zo yi. Daga Hajiya Reza da wani baƙin abu ta juya shi tana ta wani kulumboto kulumboto irin na manya-manyan bokaye. Sannan ta kira Hajiya Saratu ta kunduma zagi. Bayan ta kunduma zagin nan ta kuma tofe-tofe, sannan ta jefa shi a cikin rami ta binne.
Sunana?
Sunan Momi.
Sunana kuma?
Eh, wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Ghana, Mali, Burkina Faso, Kamaru, Libya, Sudan da ma ƙasar Saudi Arabia, Cote d'Ivoire har ma da ƙasar Cotonou, Chadi har ma da ƙasar Najeriya. To alhamdulillahi al'umma, muna nan kan bakarmu game da alkawarin da cibiyar Al-Yusra ta ɗauka muku game da masu lalura ta cutar HIV, inda za ku biya kaso 50 a wajen karɓar magani. Daga baya idan kun samu lafiya sai ku cika ragowar kuɗin. Ɓangaren masu fama da matsala ta istimina'i, ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Istimina'i babbar illa ce a jikin ɗan adam. Shi yake kawo rama da kuma yawan mantuwa. Tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Sannan da bugun zuciya yana kawo ƙarancin sha'awa har ma da zafin tafin kafa da ma sauran illoli da dama wanda yake haifarwa a jikin ɗan adam. Akan haka.
Haka cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku da ingantaccen magani a kansa, wanda idan kana yi kana so ka daina ka gaza dainawa. Za mu baka taimakon magani, da izinin Allah za ka rabu da matsalar. Mu koma ɓangaren sanyi, domin shi sanyi sunansa ne guda ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea. Masu fama da matsalar hepatitis type A, type B ko type C, har ma da masu fama da ciwon koda. Cibiyar Al-Yusra ta tanada muku da ingantaccen magani domin wannan lalurar. Za ku same mu a babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zurich, daidai gadar dangi cikin SKY Plaza, shago mai lamba 53. A garin Sokoto za ku same mu a daidai gidan man Ada cikin Argungu Plaza. A birnin Maiduguri muna nan Gwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Kaduna garin gwamna muna Ahmadu Bello Way cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99. A Taraba Jalingo muna Bardewe FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman Bene. Ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile, saman Farmasir Gobir. Sa'annan muna cikin garin Yamai, duk a ƙasar Nijar. Mutanen ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Tripoli. A ƙasar Ghana muna cikin garin Accra. Sa'annan duk wata lalura da ke damun ɗan adam zai iya tuntuɓar cibiyar Al-Yusra kai tsaye domin magance masa ita da izinin Allah. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Mai haifata sai ka zo Al-Yusra.
Manzo Al'amin, manzan Allah Al-Mustapha. Manzo Al'amin, manzan Allah Al-Mustapha.
Dole ki yi waƙa, muguwa, shaidaniya, ibilisiya. Tabbata sa hannunki a ɓatan Aliyu. Saboda baki da yar da zaki ɗauka ki bashi, shi yasa kika sa ka sace shi. Ko? Shi yasa tunda Aliyu ya ɓata uffan na baki biki ce ba. Kin zo kina dafa doya saboda babu a house.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba abin da zai zama tsakanina da ke sai dai addu'a, Saratu. Wannan masifa taki ta ishe ni a cikin gidan nan. Wani irin bala'i ne wannan? Bala'i na safe daban, na yamma daban. Akan me wancan al'amari da ya faru na yi shiru ban yi magana ba. An ce murna nake in yi magana i zama mun masifa. To yanzu me kike so in yi? Amma ni na fi bakku da fitowar rana da faduwar ta, na bakku da Allah, wato mai rumfa ba tokara. Allah shi zai mana hisabi tsakanina da ku domin yana kallon abubuwan da suke wakana.
Dama ai Allah iya kallo. Duk abin da ake Allah iya kallo. Ke Kande, a ina ta binne abin da ta binne? Ki zo ki nuna mana mu tono shi.
Uban me na binne? Uban me na binne, Kande?
Eh, wallahi ina tsaye lokacin da kika ɗauko wani baƙin abu a cikin leda kika yi wani kulumboto kulumboto irin na manya-manyan bokaye, sannan kika kunduma a shari'a kika kira sunan Hajiya Saratu, sannan kika je kika binne.
Ke dalla dakata. Auke ma kin shiga ƙungiyar su kenan ta masharanta, au sharrin naki ne ma ya zo kaina kenan? To Allah ya isa tsakanina da ke. Malam, ka zo ka kana tsaya min a kako bangaza ta zaka yi.
To ke Kande, maganar zan gaya miki, idan aka je aka duba babu kamar yadda ke faɗa, na rantsi da girman Allah, na rantsi da girman Allah sai kin kwana asal.
Kai, haba Alhaji. Wallahi mata ke ki tsada, wallahi ba ta kwana asal ba. Mata ta ba ta ƙarya, kuma sanda abin nan ya faru sai da ta zo ta same ni ta gaya mun, kuma na je na ga inda Hajja Reza ta kulumbotan nata ta daga abin nan, ina wannan abin da ya fashe mai santsin nan ka ce a gyara nan, na ga Hajja Reza ta daga ta tona ta rufe.
Ka tabbatar da haka?
Ni na tabbata mu, ni zan nuna maka inda abin nan yake.
Mu je, zo mu je. Taso Hajiya.
Taso, taso, taso.
Ba zan taso ba, ba zan taso ba. Su dai da suka ce sun gani sai su ɗauko. Munafukai.
Alhaji, ga wajen. Kaga wajen. Eh.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ka gani ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ba ta da gaskiya a gidan ai ga irin abin da take tana wani ta na Allah iya kallo. Dama Allah baya kallon abin da take ne. Ga dai shi nan gaskiya ta fito.
Kai. To yanzu dai Alhaji, kawai ni abin ni na gaji da wannan abubuwan.
Na gaji da wannan makirce-makircen da wannan kulle-kullen sharrin. Yanzu kawai akan wannan abin ni shawara da zan bayar Alhaji, kawai a je ƙarshen wannan al'amarin a ɗauko Alkur'ani, kowa nan duk wanda suke halara a gurin nan a yi alwala a dafa, kowa mai gaskiya gaskiyarsa ta fishe shi.
Dama Alhaji na gaya maka kai hattara da matan nan. Ina tabbatar maka hatta ɓacewan Aliyu da sa hannunta a ciki.
To ya isa, ya isa, ya isa, ba da nan.
Gashi.
Yanzu abin da nake so da ku, ni na san me ya kamata in yi. Na san abin da za a yi, ba ni nan. Ko ya koma inda ya fito.
Alƙawari kaya ne ga dukkanin musulmi ko kuma mumini wanda yake so ya sadu da ubangijinsa lafiya ƙalau. Kuma shine cikar kamalan kowane irin ɗan adam. Haka ne yasa ƙasar Libya, Algeria, Niger, Kamaru, Saudiya da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya suke yin godiya a gare mu saboda sun yi amfani da maganin mu sun sha sun warke.
Wannan shine dalilin da yasa cibiyar Al'ansar a kodayaushe muke bincike don cika alkawarin da muka ɗauka wajen samun ingantattun magungunanmu wajen ba wa marasa lafiya don farin cikinsu.
Babu mai cikakken galihu face sai mai lafiya, kuma da bazarta ne dukkanin mai taka rawa yake taka rawarsa. Kan batun ciwon istimna'i wanda yake haifar da yawan mantuwa tare da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ramar jiki, ƙarancin mani tare da rage sha'awa, wanda yake haifar da matsaloli iri-iri wanda ƙarancin lokaci ba zai bar mu mu zayyano muku su daga ɗaya bayan ɗaya ba. A wannan sai in kun zo cibiyar mu in Allah yarda.
Ta ɓangaren cutar da take rusa dukkan garkuwar ɗan adam da sanya rama da ƙurzunu da ƙuraje da suke fitowa a jikin mutum, yawan amai da yawan damuwar da take tayar da hankali. Alhamdulillahi, cikin iko da yardar Allah muna ba da maganinta da za a sha cikin kwana 40 a rabu da ciwon.
Cutar sikila wata irin cuta ce da ake gadonta tun daga iyaye. Tana daga cikin cututtukan da ake guje mata kafin faruwarta. Idan kuma har cutar ta samu, to tana da wahalar magani. Don haka ne cibiyar mu ta Al'ansar ta yi bincike tare kuma da masana masu binciken lafiya. Muka gane cewa za a iya samun sauƙi musamman ga yara da take azabtar da su, za a iya samun sauƙi a tsawon kwana 30.
Muna ba da taimako ta ɓangaren matsalar hadda wajen karatu.
Ciwon ƙoda ko ciwon hanta,
Typhoid da malaria,
sihiri ko kuma ciwon asma,
shafar aljanu, ciwon suga, ciwon ido da sauran kowace cuta da take damun ku.
Ɓangaren mata suna da cikakkiyar galihu a wannan cibiyar tamu. Haka ne yasa muka ware musu wuri na musamman domin zuwa musu da magunguna domin gyaran jikinsu. Zubewar gashi tare da rikicewar al'ada da kuma rashin haihuwa, sanyi da kuma namijin dare da kuma kowane irin ciwo da ya shafe ku mata. In Allah yadda idan kuka zo cibiyar mu ta Al'ansar za ku samu sauƙi kamar ba ku taɓa ciwon ba.
Babban ofis ɗinmu na garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. Sannan a garin Gombe za a same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja muna mararraban Nyanya, Orange Market, saman Bene. Mutanen da ke Maraɗi za ku same mu a masallacin Jingili, saman Benen Jano. Mutanen da ke ƙasar Libya za ku same mu a Sabaha, sannan za ku samu maganin mu a Misirata. A Algeria muna Tamara Seed, kasuwar Tafsit. Muna aika saƙon maganinmu a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Haval, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer.
Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu, da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummarmu a yau. Shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyarmu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Roundabout ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.